Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya soki gwamnatin Trump kan kame da tsare baki 'yanci rani a Minneapolis. Jami'ai a Ukraine sun ce mutum uku sun mutu, wasu biyu sun jikkata a harin jirgi maras matuki da Rasha ta kai yankin Kharkiv. A Najeriya kuwa, jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta nesanta kanta da kasancewar ƙasar gumin dan fashin dajin nan Bello Turji a matsayin dan jam'iyyar.
Kati da aka fitar na jabu da cewa shahararren ta'adda Bello Turji an mashi rijista a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Wayansu ne masu ƙoƙarin ganin cewa dole sun ɓata wannan rijista da ake ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, jam'iyyar NNPP ta mai da martani kan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano zuwa APC, inda suka ce sun jima suna ganin take-taken shi.
Idan mun cuci Abba Kabir Yusuf a yadda muka rene shi ya kawo wannan shekaru, to na roƙe ka ya Allah ka bi masa kadu. In kuwa ya zalunce mu, hawaye da muka yi da al'umman Kano da suka ba mu goyon baya, to muna roƙon Ubangiji ya mana sakayya a kansa.
Za mu je jihar Legas ɗin Najeriya inda aka kama mabarata, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'far.
Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya tofa albarkacin bakin shi kan batun kamawa da korar bakin haure a Minneapolis, inda ya ce abubuwan da suka faru a makonnin da suka gabata sun saɓa wa aƙidun da aka kafa ƙasar. A cewarsa, Amurka ba ƙasa ba ce da ake harbe 'yan ƙasa a kan tituna ko kuma wadda ta yarda da musgunawa mutane saboda sun yi abin da kundin tsarin mulki ya ba su dama. A kalaman da ake ganin yana yin su ne ga Donald Trump, Mr. Biden ya ce babu wani mutum guda da zai ruguza aƙidun da aka kafa Amurka, ko da kuwa shugaban ƙasa ne. Ya yi kiran a gudanar da cikakken bincike mai cike da adalci kan mutuwar masu zanga-zanga biyu.
Just today, about a dozen Senate Republicans.
Wakilin BBC ya ce a yau kaɗai gwamman sanatoci 'yan jam'iyyar Republican su masu yi kiran a gudanar da bincike mai zaman kansa kan kisan Alex Pretti. Tun da farko dai wani babban alkalin tarayya a Minnesota ya umarci shugaban hukumar kula da shige da fice da hana fasa kauri ya yi bayani kan dalilin da ya sa aka hana mutanen da aka tsare amfani da damar doka ta ba su. Mai shari'a Patrick Schlitz ya umarci Todd Lyons ya bayyana a gaban kotu a ranar Juma'a domin bayyana dalilan da ya sa ya gaza bin umarnin kotu. Sabon jami'in da shugaba Trump ya aika Minneapolis ya gana da gwamnan jihar a yayin da fadar White House ke ƙoƙarin mayar da martani kan sukar da ake mata kan kama bakin haure. Tom Homan zai maye gurbin babban jami'in hukumar a birnin Greg Bovino, wanda ake sa ran zai fice daga birnin tare da wasu daga cikin jami'an shige da fice 3,000 da aka aika Minneapolis ɗin. Kafar TikTok ta bi sawun Snapchat wajen sasantawa a wajen kotu a wata shari'a da wata ta shigar kan yadda ta jarabtu da yin amfani da shafukan sada zumuntan har ya zame mata masifa, a cewar lauyan mai karar. Wata Ba'amurkiya 'yar shekara 20 ta yi zargin cewa tsare-tsaren TikTok da wasu shafukan sada zumunta sun sanya ta jarabtu da amfani da su, lamarin da ya shafi lafiyar kwakwalwarta. A yau ne aka soma zaɓen masu taimakawa alkali a Los Angeles domin duba ire-iren waɗannan ƙararraki saboda a gano ko shafukan sada zumunta na yin tsare-tsare da gangan domin sanya yara su jarabtu da amfani da su. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Austria ta kasance ƙasa ta baya-bayan nan da ta sanar da shirinta na haramtawa ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 14 amfani da shafukan sada zumunta, inda ƙasar ke sa ran soma aiwatar da dokar nan da sabuwar shekarar karatu a watan Satumba. Sakataren harkokin intanet a ƙasar Alexander Pröll ya ce yana goyon bayan samun maslaha ta bai ɗaya a ƙungiyar Tarayyar Turai kan lamarin, amma dai ba za su iya jira ba.
There are some disagreements as to what age it should be, whether it
Wakilar BBC ta ce ana samun saɓani kan ko haramcin ya kamata ya shafi 'yan shekara 14 ne ko 15 ko kuma 16. Matakin na Austria dai na zuwa ne sa'o'i bayan Majalisar Wakilan Faransa ta amince da ƙudurin dokar hana yara 'yan ƙasa da shekara 15 amfani da kafafen sada zumunta. Jami'ai a Ukraine sun ce mutum uku sun mutu yayin da biyu kuma suka jikkata a wani harin jirgi mara matuki da Rasha ta kai kan wani jirgin kasan fasinjoji a yankin Kharkiv. Mai gabatar da kara na yankin ya ce an harba makamai daga jirgin har sau uku, inda ɗaya daga ciki ya samu wani taragon jirgin kasan har ya kama da wuta. Fasinjoji fiye da 150 ne ke cikin jirgin. Tun da farko a yau, Rasha ta kai wani harin jirgi mara matuki birnin Odessa da ke kudanci, wanda ya kai ga mutuwar mutum uku da jikkatar gwammai. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Wani babban alkali a kotun jihar Minnesota a Amurka ya buƙaci muƙaddashin daraktan hukumar shige da fice da na hukumar hana fasa ƙauri su yi bayani kan tauye haƙƙin waɗanda ake tsare da su. Alkali Patrick Stajels ya buƙaci Todd Lyons ya bayyana a gaban kotu a ranar Juma'a domin amsa tambayoyi kan zargin gwamnatin Trump da ƙin mutunta dokokin shari'a. Da alama dai fadar White House na sauya matsaya kan yadda take yaƙi da 'yanci rani a Minnesota, inda aka naɗa Tom Homan jagoran masu tsaron iyaka, wanda ya maye gurbin Greg Bovino da ake sa ran zai bar wurin tare da jami'an hukumar shige da fice kusan 3,000 da aka girke a Minneapolis. Ga rahoton Amina Sahlu Ɗantata.
Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya sake tofa albarkacin bakinsa kan amfani da ƙarfin da jami'an hukumar shige da ficen ƙasar ke yi wa 'yanci rani a Minneapolis, inda ya ce tashe-tashen hankula da ta'addanci ba su da gurbi a Amurka, musamman lokacin da gwamnati ke kai wa 'yan ƙasar ta hari. Wani ɗan kasuwa a Minneapolis ya shaida wa BBC cewa mutane a firgice suke, kowa na tsoron fitowa waje. Shugabar wani katafaren kanti 'yar Mexico mai suna El Brito Mercado da ke St. Paul a jihar Minnesota ta shaida BBC cewa iyalanta na tattauna rufe kasuwancin da iyayenta suka kafa tun a shekarar 1979. Melissa Silva ta ƙara da cewa daga farkon shekarar da ta gabata zuwa wannan shekarar ta 2026 sun samu koma baya ta fuskar kasuwanci fiye da shekarun baya. A yanzu lamuran sun ƙara tsauri. Da aka tambaye ta dalilin da yasa babu ma'aikata a kamfanin, sai Melissa ta ce mutane a tsorace suke, duk da ita da mahaifinta da mijinta dukkansu 'yan Amurka ne, amma suna tunanin kawo ƙarshen kasuwancinsu saboda yadda jami'an hukumar shige da fice ke cin zarafin mutane a jihar.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoton. To bar mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar NNPP ta ce bata yi mamakin fitar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar ba, kasancewar sun jima da fahimtar take-takensa na barinta. Jam'iyyar ta NNPP na mayar da martani ne kwana guda bayan komawar gwamnan Kano jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Alhaji Buba Galadima shine sakataren kwamitin amintattun jam'iyyar ta NNPP a ƙasar. Ya kuma shaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed cewa dalilan da gwamna ya bayar na koma jam'iyyar APC ba haka abin yake ba.
Wannan tafiya ta gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ga mu dai da muke manyan jam'iyyar nan, bai zo mana da mamaki ba. Dama mun san kusan za a rina, lokaci ne kaɗai wanda ba mu sani ba. Sai yanzu Allah ya kawo mu gabar ya bayyana halinsa, al'ummar Kano suka gani, na Najeriya suka gani, da kuma ta duniya gabaki ɗaya.
To ya kuke kallon al'amarin?
Mu bai ɗaɗa mu da ƙasa ba, musamman kuma muna yi wa al'ummar Kano godiya fiye da dukkan yadda kake zato ko zaka kwatanta, domin sun mana halarci, sun nuna su 'ya'ya ne masu kishi amma kuma masu Allah wadare da halayensu.
Ba ka ganin kamar wata gazawa ce daga ɓangaren ku wajen bin matakan duk da suka kamata don tallafo shi wannan gwamna da 'yan majalisa da suka fice daga jam'iyyar taku?
Malam Abdulsalam, ya kamata ka sani cewa abin da ya koro zomo a guje ya je faɗa wuta, watakila in ka bincika zai fi wutar zafi. Shi dai Abba Kabir Yusuf ya gaya wa al'ummar Kano cewa ya shiga jam'iyyar APC ne domin kawo wa Kano zaman lafiya da kuma ci gaba. Abin da bai gaya musu ba shine, shin Da yake jam'iyyar NNPP, suwa suka hana gwamnatin NNPP zaman lafiya a Kano? Suwa suka hana jam'iyyar NNPP ko gwamnatin NNPP a Kano ci gaba? Shin gwamnatin tarayya ta taɓa hana shi kuɗin da yake nashi ne na halal don kar ya aiki? Idan kuma ma akwai haka, shin in mutum ya ce zai baka riga, ai sai ka dubi ta wuyarsa, ko ba a kai nesa ba. Ci gaban da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin NNPP a Kano babu shi a Katsina, babu shi a Kaduna, babu shi a Jigawa, don su ne makwabtan mutanen Kano.
To amma kuma in haka ne, wasu na hangen kamar wata lamfa ce ta siyasa duk bakin kuɗe da shi gwamnan jihar Kano da ɓangaren ku na Kwankwasiya. Kuma ƙarshen ta za ku bi sahu.
Duk mahaluki a Najeriya ya san Kwankwaso ko Buba Galadima mutane ne masu magana ɗaya. Saboda haka in mai magana wawa ne, ka san kuma majiyin wannan magana ba wawa ba ne. Ba ruwanmu da gwamnatin Tinubu kuma ba za mu shiga ba, ni dai zan iya rantse maka ba zan shiga ba.
To kenan ku ya kuke fassara ficewar gwamnan jihar Kano daga jam'iyyar?
Ra'ayin kansa ne, hujjar da ya bayar ba ta ɗaɗa mu da ƙasa ba, ba mu yadda ba, ɗaya cikin biyu ko akwai abin da yake tsoro, shi yasa na ce abin da ya koro zomo ya faɗa wuta ya fi wutan zafi, yake gudun kar ya same shi. To wani abu ne ya yi wanda yake jin tsoro ko wani nasa na kusa da shi ya yi yake jin tsoron za a kama shi, wannan mun barwa Allah sani. Amma ba dai ya yi domin zaman lafiyar mutanen Kano ba, mun tattara kayanmu da komi mun kai gaban Ubangiji ya mana sakayya. Idan mun cuci Abba Kabir Yusuf a yadda muka rene shi ya kawo wannan shekaru, to na roƙe ka ya Allah ka bi masa kadu. In kuwa ya zalunce mu, hawaye da muka yi da wahalar da muka sha da rashin baccin da muka sha da al'umman Kano da suka bamu goyon baya, to muna roƙon Ubangiji ya mana sakayya a kansa.
Alhaji Buba Galadima kenan, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP a Najeriya. To hukumomi a jihar Legas sun bayyana cewa sun kama mabarata 115 a lokacin da ake gudanar da aikin tabbatar da doka da oda a faɗin jihar. An kuma kama wasu 26 da ke garramba da haddasa fitina a tituna tare kuma da yanke musu hukunci a gaban kotun. Kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa Tokunbo Wahab shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. Ya kuma ce an gudanar da samaman ne a sassa daban-daban na jihar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Wani samame ya janyo martani daga bangarori daban-daban, inda na zanta da Malam Ɗahiru Ɗan Adam, kakakin masu lalura ta musamman a jihar Lagos, domin jin yadda su karɓi wannan labari na kamen mabarata 115.
Wallahi yanzu mun shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda waɗanda suke kama mu da yanzu ba ma su ba ne, su ma suna fitowa, kuma wasu wanda muke ce ma yan kai kai su ma suna fitowa. To su idan suka kama ₦70,000 za su karɓa zuwa 50 akan kowane mutum guda ɗaya. Sa'annan abin bakin ciki, wani lokaci za su kama, za su ajiye mutum a wurin har tsawon sanda suka ga dama za su ajiye mutum.
Ana zargin cewa an hana bara akan hanya da kuma sauran abubuwa, amma har yanzu ana sa mutanen ku suna wannan bara.
Mu kanmu abin da suke yaƙi da shi muna so akan a ce sun tsaya akan yara ƙanana wanda ya kamata a ce suna makaranta da kuma mata masu lafiyan Allah ba abin da ya dame su a ce su ma suna bara. Muna so a ce akan irin su suke kuma su tsaya da dokansu na kan titi. Amma har lunguna ana bin mutanenmu ana biyar ɗinnan da 24 mun zauna da su mun yi magana a watan 3, amma abin da ya faru shine matsalar yan arewa muka haɗu da shi. Domin kana son magani kuma ka nemo mai ciwo, to ka nemo mai ciwon ka zauna da shi a yi magana. Sun yi magana akan yaya za a ya tsaftace titin Legas, to sai aka sawo yan arewa inda ba su ne na kasassun ba, ba su san menene baran yaya ake ana bara ba. To sai aka tashi a gaban kwamishina da hayaniya da rashin cimma matsaya.
Haka kuma kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Lagos Tokunbo Wahab ya bayyana cewa wata kotun majistare a jihar ta yankewa wasu mutane 26 da ake zargi mambobin ƙungiyar Amotekun, ƙungiyar ƙananan yara da matasa masu gararan ba akan tituna ko kan bola, waɗanda galibi ake dangantawa da aikata laifuka a sassa daban-daban na jihar. Wannan ya zo da hukuncin zaman gidan kasu na tsawon watanni 3. Ganin tsananin lamarin, shugabannin masu lalura ta musamman ta ƙasa sun shigo cikin lamarin domin bayyana matsayar ƙungiyarsu. Sun bayyana cewa suna yin duk abin da za su yi don shiga tsakanin mambobinsu da gwamnatin jihar, tare da kira ga mahukunta da su duba yanayin rayuwar waɗannan mutane.
Sun ƙara da cewa burinsu shine a mutunta haƙƙin ɗan adam ko da kuwa na ƙoƙarin tsaftace birni ne. Kwamishina Tokunbo Wahab ƙara jaddada cewa manufar gwamnati ita ce maido da kyan birnin Lagos da tabbatar da cewa kowa na gudanar da harkokinsa a wuraren da aka tanada. Ya nuna cewa ba za a lamunci duk wani abu da zai ɓata wa jihar suna ko kuma ya jefa rayuwar masu amfani da titi cikin haɗari ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata unguwar Obalande da ke Lagos ɗin Najeriya. 8 saura kwata ke na unguwar Koko Milo Milo da ke Accra a ƙasar Ghana. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je ƙasar Habasha, inda 'yan Habasha mazauna yankin Mandera da ke arewacin Kenya suka ce an yi musu gargaɗi da barazanar kashe su idan ba su tashi daga wurin ba daga 5 ga watan gobe. Ɗaya daga cikinsu da bai so a bayyana sunan shi ba ya shaida BBC.